Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Baƙar Daula, kashi na 46. Sarauniya na fita kai tsaye wajen keken dokinta ta wuce. A yadda ta bar Usaini haka ta koma ta same shi. Fitsari da kashin da ya tuni suka ɓata jikinsa har sun fara jiƙe shimfiɗar da ke cikin keken dokin. A wannan karan gajiya ta saba ta shiga jikinta, don haka ta aika aka kira mata bayi, ta aika aka kira mata suka fara gyara masa jikinsa. Gamawarsu ke da wuya Sarki Alhassan ya aika aka shiga da su ɗakunan da ya tanadar masu. Ɗakin ta da Usaini daban, sai ɗakin bayinta su ma daban. Cikin dare haka Sarki Alhassan zai aika sarauniya ta je, babu yadda ta iya. Haka take tashi da ƙyar ta je wajensa a wahalce, a ƙasƙance. Haka ta shafa kwana 2 cir a cikin masarautar. Sai dai ko da ta shafe waɗannan kwanakin babu wanda ya tabbatar da Usaini aka zo. Da dama dai sun san da mara lafiya ta zo, sai dai duk da haka a hankali ƙananan maganganu suka fara tashi, aka fara raɗe-raɗin Usaini ne mara lafiyar da take tare da shi. Wasu ma cewa suke matar Sarki Alhassan ce, tunda da a baya ya taɓa ce musu ya aure ta. A daren rana ta uku sarauniya na kwance, Laila ta shiga ciki irin shigar bayin da Sarki Alhassan suke yi, musamman waɗanda yake aikawa kiran sarauniya. Tashin sarauniya ta fara yi a hankali don gudun tonuwar asirinta. Firgit sarauniya ta miƙe tana tashi, Laila ta fara mata magana cikin raɗa. Laila ce matar Sarki Alhassan. Na tabbata za ki fahimci halin da nake ciki don tun ranar haɗuwarmu na farko na lura da kyawun halinki. Don martabar jinin maharba ki taimaka ki gaya min abin da ya kawo ki wajen mijina. Ko da ba na son shi, amma dai ina zama da shi. Amma haka kawai na ji ina jin takaicin irin hidimar da yake kiranki yana yi miki. Kuma a shirye nake na taimaka miki. Saboda haka kawai na ji kin kwanta mini a zuciyata. Sarauniya ta gyara zama tana shirin ba ta amsa, daga can waje suka ji muryar Sarki Alhassan yana faɗin, "Laila, kada ki bari na gaskata zargina yayin da zan gani da idanuna." A zabure Laila ta miƙe, jiki na rawa, gumi na karyo mata ta ko'ina. Cikin ƙasa murya ta ce, "Na tabbata yau kwanana ya riga da ya ƙare. Don yanzu haka na manta takalmana a ƙofar ɗakin nan." Tana rufe bakinta suka ji ƙarasowarsa yana murɗe ƙofar ɗakin yana cewa, "Na yi rantsuwa da abin da yake datse ran maharba. Na riski ruhinki a cikin wannan ɗakin sai na datse shi daga gangar jikinki." A hargitse Laila ta dubi sarauniya, da sauri ta ɗaga mata shimfiɗar gadonsu ta nuna mata wajen. Laila na ganin haka ta shige ƙarƙashin gadon. Jin ya sake murɗe ƙofar ya sa sarauniya ta koma makwancinta ta kwanta luf kamar mai baccin gaske. Tana nan kwance ta ji shigowar Sarki Alhassan, hannunsa ɗauke da itace yana ci da wuta. Tana daga kwance ta hango shi yana dube-dube. Juyi ta yi haɗe da yin miƙa kamar wacce ta ci bacci ta more. Ta tashi zaune tana kallon wajen da yake. Duk da ta san shi ne, hakan bai hana ta yin ɓadda ba. Ta fara murza idanu tana cewa, "Waye a wajen nan?" Bai amsa mata ba, ya fara takowa wajen da take zaune, nan take gabanta ya fara faɗuwa. Laila da ke ƙarƙashin gado banda gumi babu abin da take yi. Zama ya a gefen gado ya dafa kafaɗar sarauniya sannan ya ce, "Kina tsammanin akwai wani ɗa namiji da zai shigo ɗakin nan bayan ni ne?" Murmushin takaici sarauniya ta yi ta ce, "Kai kuma awa, ko ka manta wannan fadar ta ɗan uwanka ce?" Juyawa yana kallon Husaini da ke takure a gefe ɗaya kamar an jiƙa tsumma, sai kawai ya bushe da dariyar ƙeta ya furta, "Wannan abin har za a iya saka shi a cikin jerin mazaje? In dai irin waɗannan mazajen ne, na lamunce miki ki yi dubunsu."
Yana gama maganar ya miƙe ya fara takawa har wajen bakin ƙofa. A fili Sarauniya ta sauke ajiyar zuciya don gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Ya lura da yanayinta, don haka ya tsaya ya ƙura mata idanu daga wajen da yake tsaye ya furta, "Shin akwai wani abu da kike ɓoye mini? Fuskarki ta ɓoye mini wani abu, amma zuciyarki ta alamta mini ɓoyayyen al'amarin da kike ɓoyewa." Guntun tsaki ta yi mara sauti sannan ta ce, "Damuwata damuwata ce, ina ganin babu dalilin da zai sa a ce sai na sanar da kai." Jinjina kai yana taɓa baki ya furta, "Haka ne, sai dai ni kaina ina tsoron kaina domin ba ni da kyau, ban da daɗi, ba kuma na saurara wa maci amana da maha'inta." Wannan karan tsaki ta yi a fili ta saki murmushin takaici sannan ta furta, "Ashe cin amana babu daɗi, ha'inta babu daɗi kenan. Tabbas sai yanzu na sake ilmantuwa da ƙarin iliminka, kamar ka san abin da yake cikin zuciyata, ka kuma ƙara mini haske da wannan kalaman naka. Na yi rantsuwa da gawurtacciyar daulata, duk wanda ya yi mini kan kara sai na yi masa na itace, domin duk wanda ya lashe zuma na tabbata ya san yadda zaƙinta yake. Ba zan cika ka da surutu ba, don haka a bar kaza cikin gashinta." Sarki Alhassan shiru yana kallonta har ta dire zancenta, hannu biyu ya sa ya riƙe ƙugu ya ba ta amsa da cewar, "Na fi son a fige kazar don ubanta domin a bambance mata." Sarauniya ta katse shi tana ɗaga hannunta sannan ta ce, "Gaggawar me kake, sarkin maharba? Idan da rai ai da rabo, matuƙar rana na fitowa ba figa ba, har gashin kazar sai an yi, har gasa kazar sai an yi a gabanka. Don haka duk gaggawar ɓarawo ya jira ciniki ya faɗa." Tafa hannuwa ya fara yi cike da jin shauƙin ƙaunarta, ya tako gabanta yana cewa, "Tun ranar da ƙwayar idona ta fara tozali da ke, wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya dulmiya zuciyata cikin kogin ƙaunarki." Kalamansa ba ƙaramin ɓata ranta suka yi ba, don haka ta gagara tanka masa, sai bin sa da take yi da kallo. Ganin ba ta da ta cewa ya sa Sarki Alhassan ya taka ya fice. Rintsa idanu ta yi haɗe da sauke ajiyar zuciya, a hankali ta yi wa Laila alamu da ta fito. A gajiye Laila ta fito, sai dai har lokacin gabanta banda faɗuwa babu abin da yake. Rungume Sarauniya ta jikinta na rawa ta ce, "Ya zan yi na fice daga ɗakin nan?" Sarauniya ta dago da ita ta dafa kafaɗarta cike da bata ƙwarin gwiwa ta ce mata, "Kada ki bari tsoro ya rinjayi labarin da ke zuciyarki, domin tsoron da kike gudu kada ya cutar da ke, wataran kina ji kina gani zai salwantar da rayuwarki. Ki zama jajirtacciyar mace, macen da ko bayan babu ke za a yaba wa jarumta da zuciyar mazantakarki." Tunda Sarauniya ta fara magana Laila take gyaɗa mata kai, hawaye na zuba tana shirin yin magana. Sarauniya ta nuna mata Husaini ta ci gaba da cewa, "Duk da bai kasance mijin da za ku yi rayuwar aure ba, ya kamata ki mutunta tsohuwar soyayyarku. Ki yi mata aminci irin wanda kike tunanin Husaini zai iya yi miki idan ke ce kike cikin halin da ya tsinci kansa a ciki." Idanun Sarauniya ya ciko da ƙwalla, ta janyo hannun Laila ta ɗora a kan tsohon cikinta ta ɗora da cewar, "Ba don ni ba za ki wannan jajircewar, ki duba abin da yake cikina wanda ya kasance ɗa ne a wajen Usaini. Ki taimaka idan har kin san wani abu game da Sarki Alhassan, ki buɗe mini labulen sirrinsa. Ƙofa a buɗe take, idan kin san makarin ciwon jikinsa, ko a ƙarshen duniya ne zan je na nemo masa matuƙar zai samu lafiya." Kafin Sarauniya ta gama magana tuni hawaye ya gama wanke fuskar Laila, ta sake kai hannu kan cikin Sarauniya, hawaye na zuba ta furta, "Yau kina nufin aure, yanzu kina nufin aure kuka yi da Usaini har rabo ya shiga tsakaninku? Dama haka rayuwa take, wani baya taɓa haifar ɗan wani kamar yadda wani baya taɓa auren matar wani. A duniya ban taɓa son wani ɗa namiji kamar Usaini ba, amma ƙaddara ta ratsa tsakaninmu, don haka na ci alwashin taimaka miki ko da zan salwantar da rayuwata, matuƙar masoyina zai samu lafiya. Da farko ma na zo wajenki ne domin na ji wace ce ke a wajen mijina.
Da dalilin zuwanki. Ta ranar da na fara ganin ki na kwaɗaitu da sansanin mamallakin cikin jikinki. Ke mace ce kuma na san kina da kishi, don haka za ki fahimci irin zafin da nake ji a zuciyata, musamman da na ga mijina ne ya yi miki iso har cikin turakarsa. Dafa kafaɗarta sarauniya ta yi ta matsa gefen gadon ta zauna, sannan ta ɗora da cewar, mijinki ba komai ba ne a wajena face maƙiyi kuma babban abokin adawar da ko mutuwa ne. Matuƙar ruhina zai ƙara tashi ba zan taɓa ƙaunarsa ba. Na tsane shi, ba na ƙaunarsa, don haka ni ma mai neman lafiyar masoyina ne. Shi ne kuma ya kawo ni nan. Take sarauniya ta kwashe komai game da alaƙarta da Usaini da yadda ya samu ta aka samu cikin jikinta. Daga ƙarshe ta ɗora mata da dalilin zuwanta wannan masarautar. Laila ta tausaya mata sosai, tana gama sauraron ta ta ƙasa da murya ta ce, tabbas rayuwarki cike take da ban tausayi mai ratsa zuciya, amma na yi alƙawarin sai na taimaka maki. Zan nuna wa soyayya halaccin da babu wasu masoya da suka taɓa nuna mata. Soyayya ce silar komai nawa har kawo wannan lokacin. Soyayya ta yi mini horon da har tsokar jikina ta zagonye a ƙarƙashin ƙasa ba zan manta ba. Don haka ta yaya kike ganin zan butulce wa soyayya da ahalinta? Daɗin kalamanta ya sa sarauniya ta haɗiye hannuwa biyu ta furta mata, cau-cau. Sai kin yi matar sarki, uwar sarkin sarakunan maharba na har abada. Cike da murmushin jin daɗi Laila ta amsa mata ta ci gaba da cewa, akwai wani ɗaki a rumfar farko daga gabas wanda Sarki Alhassan ya ba wa matuƙar muhimmanci. Tunda aka yi aurenmu ban taɓa shiga cikin ɗakin ba. A binciken da na yi an ce duk rana da wata halitta ta shiga wannan ɗakin, nan tasirin tsafi da kowane irin sihiri da Sarki Alhassan yake taƙama da shi zai wargatse. Wani ɓoyayyen boka da ya yi min bincike ya tabbatar mini da cewar hatta dodannin tsafin da Sarki Alhassan yake amfani da su suna kulle a cikin ɗakin. Na gaya miki ne saboda na ji ana raɗe-raɗin neman maganin da kika zo wajensa. Wasu na zargin da sa hannunsa a ciwon mara lafiyar da kike tafe da shi. Bari ki ji na gaya miki. Banda ni babu wanda ya san Usaini ne kike jinya a cikin masarautar nan. Ki dubi yadda ya koma, kalli fa ki ga fuskarsa kamar ta 'ya'yan maguna. Laila na zuwa na zancenta ta fashe da matsanancin kuka, janyo ta sarauniya ta ta fara lallashinta, sai da ta yi shiru sannan ta ci gaba da yi wa sarauniya bayani. A daren jiya ina kwance bayan fitarki daga turakarsa na ji shi ma ya fita. A tunanina ɗakin ki ya taho, don haka na lallaɓo na fito don na ga abin da zai shiga tsakaninku. Kwatsam kawai sai na ji yana surutu sama-sama, da alama magana yake yi da wani gawurtaccen bokansa, wai Boka Barau. Barau yake ko Boka Rabo, haka da na ji yana kiransa. Jin kunne na na ji ya ce a kwananki na uku cikin daren kwana na huɗu zai zo da wani ruwan sihiri wanda baƙaƙen aljanu za su kawo masa ya watsa miki. Idan ya watsa miki zai kai ki cikin ɗakin ya tsaface ki. Idan ya yi miki haka sai yadda ya ga dama da ke. Kuma tukwicin da na ji ya bayar shi ne abin cikinki. Wai matuƙar tsafinsu ya ci a kanki, tabbas za su hallaka masoyinki da abin cikinki. A razane sarauniya ta ɗago cikin rashin tashin hankali. Kada yardar da na yi da ke har na tona miki lambun sirrina ya sa ki shirga mini ƙarya. Laila ta fara taka a hankali sannan ta ce, idan kin ɗauki wannan a matsayin ƙarya, shin dawowar mahaifinki ma ƙarya ce? Jin kunne na na ji mahaifinki Sarki Musa ya dawo har ya ɗaura ɗamarar zuwa wannan masarautar don ya tafi da ke. Abin da na ji nake sanar da ke domin na tseratar da rayuwarki. Don haka ni na bar ki lafiya. Tana gama maganar ta fara takawa da sauri. Sarauniya ta matsa wajenta ta ce, meye mafita? Laila ta yi jim sannan ta furta mata, mafita ki tabbatar da kin shiga sirrintaccen ɗakin Sarki Alhassan kin wargaza shirinsa. Akwai farin ƙoƙo, matuƙar kika kwara ruwan cikinsa a duka jikinki magana ta ƙare.
Matuƙar kika yi haka, ki tabbatar da kun bar masarautar nan duk rintsi duk wahala, kada ki bari dare ya tsala da ku a cikin masarautar nan. Cike da gamsuwa sarauniya ta amsa mata, sai da ta leƙa a hankali sannan ta yi wa sarauniya sallama. Sarauniya banda godiya babu abin da take yi wa Laila, a haka suka rabu. Laila na fita sarauniya ta koma gefen gado ta zauna ta da uban tagumi, ita kaɗai ta fara ƙisima dabarar da za ta yi domin ta shiga sirtaccen ɗakin Sarki Alhassan ba tare da ya gano ta ba. A yanda ta ga rana haka ta ƙarasa ganin ragowar daren, sai dai daga ƙarshe wata farar dabara ta faɗo mata saboda zumuɗi, har Allah Allah take gari ya waye. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalamu.